Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani rukuni na Karin Kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, inda a yau za mu kuma kawo muku kashi na biyu na Idon Mikiya, wanda shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskar tamu muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan talabijin na NTA, sai kuma Aminu Dahiru, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, da kuma Shu'aibu Mungadi, shi ma na nan gidan talabijin na Farin Wata. Suna na Umar Faruk Musa. Kamar da muka bayyana muku a kashi na farko na Idon Mikiya da muka gabatar a gidan rediyo na Vision FM da kuma nan gidan talabijin na Farin Wata, za mu yi nazari akan nasarar da askarawan Najeriya suka samu ƙarƙashin jagoranci Janar Maude Ali Gadzama na kashe wani gogaggen ɗan ta'adda, Terwase Akwaza, wanda aka fi sani da Gana, wanda ya daɗe yana tada al'ummar arewa ta tsakiya hankali, musamman yankin Benue, inda har an kai lokacin da gwamnatin jihar ta ɗora naira miliyan 10 a kansa, cewa duk wanda ya kawo ko bayani inda za a same shi za a ba shi ladan miliyan 10. A daidai lokacin da su kuma jami'an sojoji na Najeriya suka sanya Gana a jerin 'yan ta'addan da aka fi nema ruwa a jallo a cikin Najeriya. Malam Nasiru, askaran sojoji sun yi nasara wurin bindige Gana tare da kuma kama waɗansu magoya bayansa da yawa da manyan makamai a lokacin da aka buɗe wuta a kan jerin gwanon motocin da dama yakan yi amfani da su sau daga wurta saurin tafiye-tafiye a yankin jihar Benue. Me wannan yake nuna a nasarar da sojojin ke ƙara samu a sassa daban-daban na Najeriya, musamman arewa ta tsakiya, inda aka gama da 'yan ƙungiyar Ansaru kwanan baya kafin kuma a zo a samu wannan nasara na bindige Gana da kuma karya lagon magoya bayansa?
To, abu ne da gaskiya ya kamata a jinjina waɗannan sojoji da suke wannan harka a arewa ta tsakiya. Domin me? Domin irin wannan kartagan mutane waɗanda 'yan ta'adda ne ba sabon abu ba ne a duniya. Shi za mu iya kiransa kamar da'u fataken dare. A da can an yi ire-iren waɗannan mutane, an yi Anene a can wajen Edo, an yi Oyenusi a Lagos, kuma idan muka tafi ƙasashen waje akwai 'yan ta'adda irin waɗannan da suka shahara a duniya, irin su El Chapo wanda ake kira Guzman, akwai irin su Pablo Escobar. To, ire-iren waɗannan mutane dama za ka ga suna wato addabar mutane, suna karɓar kuɗaɗe a gun mutane, suna abin da suka ga dama, suna mai da ƙasashen kamar ƙasashensu, kuma har ta kai ma wani lokaci sai an je ana yin sulhu da su domin a sami yadda za a shawo kansu. To shi wannan abu da ya faru na wannan mutum wanda tun shekarar 2017 bayan tasu taɓaɓe tsakaninsa da gwamnatin Benue, domin da yana taimakon gwamnatin Benue ne wajen kwantar da tarzoma da wasu abubuwa. To sai ya bunƙasa ya ƙarfi, da ya ƙarfin sai ya rabu da gwamnatin Benue ya shiga ya zama shi ma gwamnati a kansa. To shine gwamnatin ta saka wannan kuɗi domin a ga yadda za a kamo shi.
To Aminu, jami'an tsaro da suka samu wannan nasara babu shakka ya ƙara ƙaiminsu akan bin sauran magoya bayan, domin ɓarɓashinsu ba mamaki a ce za su sake haɗa kai su naɗa wani shugaba, wataƙila su ci gaba da aikata wannan ta'annakin. Me kake ganin ya kamata a yi, musamman ta duba tattara bayanan sirri akan wuraren da suke aiki da irin mutanensa, domin tun da ɗan wannan yankin ne kuma an san da yawan mutanen da yake jawa su shigo wannan ƙungiyar tasu ta yin ta'addanci?
Faruk, yawanci irin wannan 'yan ta'addan za gan sun zama kamar gwamnati ne.
Za ga sun riga sun yi ƙarfi, suna da yara, suna da duk wasu kwamandoji da ka sani akan abin da ya shafi ta'addanci da suke yi. To yasa sau tari idan suka riga suka riƙa irin wayannan, za ga neman su za ga sai an yi miki an yi da gaske, kuma sannan kama sun za ga shi kai ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wani kenan za mu iya cewa sun yi ƙoƙari sojoji har da suka sami har suka kashe shi, wanda yake kila da a ce an kama shi ne an tafi da shi, ba mamaki watar mahaga ya kuɓuta. Amma yanzu tunda an riga an kashe shi, an riga an gama da shi. Kuma yanzu za mu iya cewa kamar akwai ni jan aiki ne a gaban su wanda za su daɗa miƙewa kuma su samu haɗin kai na dukkanin sauran hukumomi da suka shafi irin 'yan banga, wato duk waɗanda suke taimakawa wajen yaƙi da ta'addanci ɗin nan da kuma wajen yaƙar duk wani ƙalubalen tsaro, wajen ganin cewa an ci gaba da bin irin su yawanci wanda suke cikin wannan ƙungiya da kuma sauran 'yan ta'adda a wannan yanki. Domin za mu iya cewa ba wai an riga an gama ba ne ba. Irin wannan ya faru a yankin arewa maso yamma. An yi wani ɗan ta'adda wani ya kira wai shi Buharin Daji, wanda ya addabi al'umma a yankin Zamfara da jihar Katsina. Gwamnati ta ƙoƙarin ma a samu a yi sulhu da shi domin a samu sauƙin wannan matsaloli da ake fuskanta. An ta yin wannan ƙoƙari, a ƙarshe a zauna ta da za a yi sulhu na, amma abin ya gagara. Wanda ke da ƙarshe dai har sai da jami'an tsaro da aka yi lokaci ma da aka ce an bindige shi. Bayan da aka kashe shi ana ganin cewa kamar an samu sauƙin, kamar an karya lagon 'yan ta'addan ne, amma sai abin ya zama kamar an zubawa wato amfani taki. Duk da hakan ta'addancin sai zo ci gaba. Wanda ke to kaga wannan za mu iya cewa idan muka yi la'akari da abubuwan da suka faru a baya, za mu iya cewa su ma akwai ƙalubale wanda ke dole sai sun miƙe kuma sun samu haɗin kai na gwamnati da kuma sauran al'umma da sauran ƙungiyoyi ne za a samu nasara wurin ci gaba da wannan yaƙi da ta'addancin.
Mun gadi irin wannan nasarori ba a yankin tsakiyar Najeriya kawai ake fatar su ba. Kamar arewa maso yamma da arewa maso gabas, a can ne ma barnar ta hi ƙazamta. Ko da yake barna ita ko ta mutum ɗaya ce dai tashin hankali ce ga al'umma baki ɗaya. Akwai wani abu da kake gani, wata fata cewar abun da ya faru a jihar Benue ɗin nan watakila zai faru a sauran sassa na arewacin Najeriya da ma arewa maso gabas, inda an san 'yan ta'addan nan kuma an san sunayensu, an san maye da suke, an san asalinsu, kuma ana neman su ruwa a jallo tuntuni ba a samu nasarar cafke su ba ko halaka su ba?
Eto, ai tarihi ya nuna cewa duk inda aka samu ta'addanci, in aka yi ƙoƙari aka samu aka karya lagon shugabancin ta'addancin, to kamar an tarwatsa wato tsarin ta'addancin ne. Kamar yadda Aminu ya faɗa, kashe Buharin Daji a Zamfara, duk da dole an san cewa za a samu tadda ƙayar baya ga magoya bayan shi, amma kuma daga baya ai Zamfara bata samu zaman lafiya ba ɗan ƙwarya-ƙwaryar da ta samu sai saboda kashe Buharin Daji. Kamar yadda da yanzu da a ce jihar Katsina za a samu nasarar kashe Ɗangotan Daji da Adamu Aliero 'Yan Kuzo, ko shakka babu an san cewa za a samu lafawa ko ma karya lagon ta'addanci a jihar Katsina. Kamar yadda a can da an kashe Ango Buzun-Buzun a jihar Kebbi, zamanin da Ango Buzun-Buzun na da rai, wannan yanki na arewa, Dandi da Argungu da sauran wannan ɓangare na arewacin jihar Kebbi bai da zaman lafiya. Barayi sun addabi kowa da kowa tun ma wannan ta'addancin bai yi ƙarfi ba, amma ana kashe Ango Buzun-Buzun sai aka samu zaman lafiya. To yanzu idan aka samu an samu kashe wannan Tawase din a jihar Benue, za ka gani za a samu sauƙi. Ko lokacin da aka yi Umbatse, 'yan ta'addan Umbatse a jihar Nasarawa, lokacin da aka kafa aka ce shugabansu Umbatse gaba ɗaya ta tarwatse kuma an samu zaman lafiya. To yanzu da a ce misali a arewa maso gabas za ka samu shugabannin 'yan Boko Haram ka gama da su, Boko Haram ɗin za ta tarwatsa. Saboda haka kashe shugabannin 'yan ta'adda babu ko shakka yana karya lagon ta'addanci a ko ina ko a duniya aka yi shi.
Man so labarin da za mu yi nazari akan shi na gaba shine maƙudan kuɗaɗe da babban akanta na tarayyar Najeriya Ahmed Idris ya bayyana cewa an kashe naira miliyan 30,000 wurin yaƙi da cutar coronavirus ta fannin ba da allowance allowance, ta fannin nemo kayayyakin aiki na magunguna da dai sauran bukatu, kamar yadda ƙungiyar ta SERAP ƙarƙashin jagorancin Kolawole Oludare ta buƙaci cewa a bayyana wa 'yan ƙasa shi nawa ne aka kashe. Ahmed Idris ya ɗauki lokaci mai tsawo yana bayani dalla-dalla yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗe da yadda suka shigo da koma nawa ya rage. Ƙungiyar SERAP ta ce ta ji daɗi akan wannan cikakken bayani da wato Ahmed Idris ya ba da, ba mamaki za su biyo da tambayoyi ko kamar fara binciken ma za su fara a yanzu, domin suna neman su gano ya aka yi naira miliyan 30,000 ta shige, ganin cewa an daɗe ana kuka ana zargi cewa an yi wandaka, an yi zargin cin hanci rashawa a kan waɗannan kuɗaɗe. Ka duba wannan matsayi da ƙungiyar SERAP ta ba da, wani ƙarin haske za ka yi?
Biliyan 30 ta naira wanda aka ce an kashe shi cikin wata 4 kan harkar nan ta corona, to in ka duba za ka ga bai fi biliyan 10 za a ƙara ba ya zama shine kasafin kuɗin bana na ma'aikatar lafiya ta Najeriya. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Domin me? Domin da wuya ka ga me wai suka yi ma da waɗannan kuɗaɗen, kamar yadda ƙungiyar SERAP ta ce akwai buƙatar a bincika a ga me ya faru. Domin me? Kaga akwai asibitoci da yawa da ya kamata a ce an yi. Sauran ƙasashen duniya ba kuɗaɗe ake na allowance da sauransu ba. Eh, allowance yana da muhimmanci, tunda har mun ga wasu likitoci ma ƙoƙari suke su yi yajin aiki saboda wannan abin allowance ɗin COVID-19.
A sun ma fara, ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta fara wannan yajin aiki saboda koke-koken da ta yi cewar haƙoƙin ma'aikatan kiwon lafiya game da cutar corona ba a ba su ba.
Ƙwarai da gaske. To kaga ire-iren wannan abubuwan da suka faru, lalle ya kamata gwamnati ta bincika. Kuma ba fa irin kuɗin da suka shigo wa gwamnatin tarayya kenan wajen harkar COVID ba. Ba na man cewa akwai ƙasashen waje sun ba da gudunmawa, 'yan cikin gida masu kuɗi da sauransu su ma kowa ya ba da gudunmawa, wasu a gwamnatin tarayya, wasu a jihohi. To kuma tila a duba jihohi ma a ga wace badakala aka yi, tunda su ma sun jajja kuɗi daga cikin asusun ajiyarsu, duk ana fakewa da cewa ana yaƙin cutar corona.
Aminu, wannan bincike ga dukkan alamu zai bi ƙididdiga ne. Idan ka dubi yawan kuɗaɗen nan da yawan waɗanda aka ce an baiwa kuɗaɗen nan da kuma ƙarfin da wannan ƙungiya ta SERAP take da wurin bin kadin kuɗaɗen gwamnati, kana jin za a gano kamar ko jihohi ne ko tarayya inda aka tutura kuɗaɗen nan amma ba a dire haƙoƙin da aka ce za a yi wa 'yan Najeriya akan waɗannan kuɗaɗen ba?
To babban matsalar shine wani lokacin za a ce an bankaɗo badakala irin wannan, kuma za a nemi a yi bincike, kuma sau tari binciken nan ba lallai ba ne a yi binciken kwakwaf. Wani lokacin kuma binciken da ka an fara sai a zo a watsar da shi.
Amma kana jin ƙungiyar SERAP tana da wannan al'adar na fara bincike ta watsar?
Wani lokacin abin da yake fin karfinta, saboda tana ɗebo kanta ayyukan da ya fi mata yawa wanda ke ba za ta iya dire su duka gaba ɗaya ba. Mu sani a yanzu haka tana nan tana neman a ba da bayani ma har tana neman bankin duniya ya yi bincike akan wannan kuɗaɗen da za a ba Najeriya bashi, wanda tana cewa lallai ya kamata su bankin, wato shi shugaban bankin duniya ya tsaya ya yi bincike ya san cewa Najeriya wannan kuɗin za ta anso me ma za a yi da shi tukuna, sannan kuma wani tsari aka yi akan wannan kuɗi saboda sanin halin da Najeriya take ciki. Ba a gama wannan ba, kwanaki ta bankaɗo batun cewa irin kuɗin da ake amfani da shi, kuɗin da ake ba 'yan majalisa wanda ake amfani da wasan wai ayyuka na gundumomin su, wanda ce an kashe tiriliyoyi da dama akan wannan kuɗin kuma ba tare da an je an samu wannan ayyukan ba a yi su ba. Har yanzu wannan binciken da ce lallai an yi, har yanzu ba mu san halin da ake ciki, babu wani abu da ake yanzu, babu wani abu da aka yi ba a yi nisa ba. Sannan kuma bayan wannan sau tari da an samu ta badakala za ga ciki ta fara fitowa ta nemi lallai sai an yi bincike. To wannan din ma to in ba mamaki hakan abin da zai dinga faruwa kenan. Yawan wannan kuɗi da aka yi magana kimanin naira miliyan 30,000 da aka ce an ware ko kuma an kashe domin aiki da wurin yaƙi da wannan cuta COVID-19 a cikin wata 4, ni yawan kuɗin bai bani mamaki ba. Domin kuwa idan ka duba yanayin da gwamnoni da kuma sauran duk wasu masu faɗa a ciki kowanne ya sa ƙahon zuƙa akan yana son a ba gwamnatin tarayya ta ba da tallafi domin yaƙi da wannan cutar corona. An san cewa kuɗin da ake so a karɓa ba wai a je a yi amfani da su yadda ya kamata ba. Amma kuma na yi mamakin da shi babban akawunta wanda yake ya fi kowa sanin irin kuɗaɗen da aka bayar, ya kuma kowa sanin inda aka fitar da kuɗaɗen da kuma kuɗaɗen da suka rage, har da ya fito daki daki ya yi bayanin irin yanayin yadda aka kasafta wannan kuɗaɗe. Wanda ke idan muka duba akan yadda ake tafiya a halin yanzu, idan ka duk inda aka ci amfani wannan kuɗaɗen ka san cewa halin da ake ciki a ƙasa. Mu sani fa a daidai yanzu ne fa ake magana daidai da cibiyoyi da ake killace masu cutar wannan corona ɗin, idan ka je za ka ga inda kasan guraren kamar guraren kwantar da mahaukata. Sannan kuma mu sani fa da yawa wasu guraren ma da aka ce an riga an ware Batun cewa wato filayen wurin masu yi wa ƙasa hidima na jihohin Najeriya, sannan kuma guraren da ake wasanni, dukkan su idan ka je ba abin da ake yi, babu mutanen. Sannan yawancin asibitoci ma yanzu an riga an rurrufe su. Sannan kuma hatta wannan gwajin da ake yi, da yawa wasu jihohi ma har yanzu ba su da guraren da za a yi wannan gwajin. Sannan kuma wuraren da suke da, idan ka je ma za ka yi mamaki, za ga ba inganta guraren, babu kayan aiki da aka samar har da za a ce wayannan kuɗaɗe an yi amfani da su kuma har an samar da kayayyakin aiki.
Mun gaje ya kaga wannan yunkurin na ƙungiyar SERAP wadda ke fafutukar yaƙi da cin hancin rashawa da bin ƙa'idodi da sharuɗa wurin kashe kuɗaɗen hukuma da kuma tabbatar da kuɗaɗe na gwamnati sun kai ga bukatu ko muradun gwamnati akan yadda aka tsara shi. Anya aikin nan ba zai yi makura yawa ba?
To ya kamata dai mu san cewa SERAP ba kotu ba ce, ba ta da ƙarfi na kamu, ba ta da ƙarfi na ɗauri. Bincike ne take yi ta bankaɗo don ya amfani hukumomin bincike su ma su ɗora akan tubalin da ita ta bincika. Wani lokaci ma yana jawo hankalin ƙasashen duniya idan ta yi wannan bincike su shigo ciki. Domin misali, idan aka binciko badakala akan wani al'amari wanda wata ƙasa ta duniya take so ta kawo gudunmuwa a kai, amma aka ce gashi ana badakala, kaga ba wata ƙasar da za ta kawo kuɗinta ta jefa gudunmuwa wato ta tarawa Borno dawaki. To kamar yadda malamai suka faɗa, wannan yaƙi da kwaronan fa tun farkon shi mu ma nan wannan shiri mun yi ta faɗa cewa in an gama to ai kyakkyawan bincike. Matsalar Najeriya shine wa zai binciki wane ne, kuma in an yi bincike sai mai, tun da can baya an yi ta binciken, SERAP ma ta yi ta bincikowa kuma ta yi ta faɗa, amma kuma abin ya yi tasiri don talakawa sun sani, duniya ta sani, amma kuma ba a yi wani, ba a ɗauki mataki a kai ba. Yanzu idan ka ce an kashe miliyan 30,000 ga wannan al'amari na corona, amma kuma ga likitoci suna zuwa suna son su je yajin aiki saboda haƙoƙinsu ma an kasa biyan su. Wa aka ba wannan kuɗin 30,000? Babu wani sabon wuri ko sabuwar asibiti wanda aka gina sabuwa katakau da wannan kuɗin na da wannan cikin wannan miliyan 30,000 ɗin. A'a, wasu gine-gine ne waɗanda aka yi ma kwaskwarima aka ce wai an kawo kayan aiki ciki. Wai nan ne kuma miliyan 30,000 ɗin nan.
Akwai allowance, akwai kayayyakin aiki da aka kai wurare, hatta da 'yan sanda na ga an ba su naira miliyan 500 na sayan kayan aiki da kare kansu.
Ba su cikin waɗannan kuɗin, Faruku.
Suna ciki, don na ga shi Ahmed Idris ya rubuta wannan.
Hukumar Niger Delta ita ta ce ta ba 'yan sandan da ke aiki a yankin Niger Delta miliyan 500 domin su sayi takunkumi.
Shi na cikin abun da Ahmed Idris ya tsara cewa an kashe musu miliyan 500. Watakila ofishinsa ya turawa yankin Niger Delta wannan kuɗaɗen.
Yanzu misali idan mun gani a cikin rahoton shi Accountant General cewa an sai ma 'yan sanda ko an ba su miliyan 500 na sayan kayan aiki don kariyar kai daga wannan. Amma kuma mun ji hukumar Niger Delta, wanda kuɗinta ba nan suke wajen shi Accountant General ba, hukuma ce mai zaman kanta, ta ce ita ma ta ba 'yan sandan Niger Delta miliyan 500. Kaga kenan in haka ne kenan 'yan sandan Najeriya an ba su kusan miliyan 1,000 akan wannan corona din. Wato idan muka dawo kuma wannan hukuma mai kula da ba da tallafi ga al'umma wadda Sadiya Umar Faruk ke wakilta, ita ma kaga ta faɗi cewa an kashe kuɗi sun kusan kai tiriliyan 1 wajen ba da tallafi ga al'umma. Ko al'umma wace ƙasa ce ma oho, domin 'yan Najeriya suna nan suna fama da talaucinsu, suna fama da matsuwarsu, kuma akwai jihohin da ba a maje ba balle a ba su.
To a yana kuɗin da Ahmed Idris yake bayyana miliyan 30,000 ɗin nan, kila akwai kuɗin da ita Sadiya Umar Faruk ta ce ita ma ta amfani da shi rarrabawa 'yan Najeriya, ko kuwa?
In haka ne kenan ma lissafin ya rikici, domin abin da ita Sadiya Umar ke cewa ta raba ya fi wannan miliyan 30,000 ɗin. Sannan sai a tambaya ta gaba, ina miliyan 50,000 da 'yan kai waɗanda su Dangote suka tara, waɗanda ministan mai ya ce suna nan miliyan 50,000 da 'yan kai, su kuma ina an kai da su? Shin cikinsu ne aka ɗebo wannan miliyan 30,000, ko a'a su an aje su gefe, ko kuwa an yi sama da faɗi da su? Domin duk akwai buƙata a yi ma 'yan Najeriya bayani. Idan kuma ka ce duk wannan dai corona ɗin, idan ka ce an Sadiya Umar ta kashe nata, Niger Delta sun kashe nasu, ita kuma gwamnatin Najeriya kuma ta kashe ma ɗaukacin 'yan Najeriya, to gwamnoni fa su ma nawa suka kashe?
Kenan corona ta taru ta sama Najeriya arzikin tattalin arzikin Najeriya wuta gaba ɗaya kenan, domin idan aka lissafa abinda wasu gononi suka yi, wato ba ƙaramin abu bane. Saboda haka coronavirus ta shigo, yan corona biro su kuma sun shiga sun yi amfani da biro, su ma sun yi ta'addanci kenan, idan haka ɗin ne maganar take.
To iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a Taskata Idon Mikiya a wannan safiyar daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Shu'aibu Mungadi da Aminu Dahiru da Malam Nasu Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa da na gabatar da shirin nake cewa barkanmu da safiya. Sai gobe idan Allah ya kai mu a wani sabon shirin na Karin Kumallo, za mu sake dawo muku da wani sabon shirin kamar da aka saba. Yanzu ku a madadin duk da suka taimaka shirin ya tabbata ya kawo muku, yake cewa mu huta lafiya.